Ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa kamar haka.
Ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun tarihin masarautar Arewa da kuma labaran duk wata masarauta da take Arewa. A yau bincikenmu bai tsaya a ko'ina ba sai ya faɗa akan masarautar Kano. Ku kasance tare da ni Sani Gido Yariman Mawaƙa domin sauraron cikakken tarihin masarautar Kano da kuma sarakunan da suka gabata har izuwa yanzu. Kar ku manta ku danna subscribing akan channel ɗinmu mai suna Masarauta TV. Asalin kalmar Kano, mutanen da suka fara zama a Kano makera ne da suka tashi daga garin Gaya domin neman ƙasa mai arzikin tama wacce za su sarrafa su yi ƙarfe da ita. Mutanen sun yi dace da samun ƙasar mai ƙunshe da sinadaran tama, sannan kuma mai albarkar noma da ruwa da dazuzzuka da za a yin farauta. Wajen ya kuma kasance mai matuƙar tsaro, kasancewar akwai manyan duwatsu da tsaunuka da mutane za su iya hawa su fake idan an kai musu hari. Duwatsu ne da dutsen Dala da Goron Dutse da Fanisau da kuma Jigiriya da Magwan. Akwai kuma koguna daban-daban da suka kewaye yankin da suka haɗa da kogin Jakara da kuma kogin Kano. Hakan ya sa mutane da dama suka ringa yin ƙaura zuwa yankin domin zama. Daga cikin mutanen da suka fara shahara cikin waɗanda suka fara zama a yankin akwai wani jarumin mafarauci da ake cewa Kano, kuma sunansa ne aka sanya wa gari na Kano. Masanin tarihi Dr. Tijjani Muhammad Naniya ya ce har kawo yanzu masana ba su kai ga tantance lokacin da aka fara zama a yankin na Kano. Sannan a cewarsa masana ba su gama tantance mutane wace gaya ce suka fara zama a yanki na Kano ba. Ya ce akwai gaya ta Kano da ta Nijar da kuma ta yankin Sokoto. Babu cikakken bayani kan lokacin da aka fara zama a yankin Kano, amma a cewar Dr. Naniya an taɓa gano wata maƙera a kusa da dutsen Dala inda masana sukan cewa ta kai shekara 200 bayan Annabi Isa. Hakan ya sa ake hasashe cewa garin Kano ya kafu kimanin shekaru 400 kafin zuwan addinin Musulunci. Ma'ana a yanzu birnin ya kai shekara kusan 2000 da kafuwa. Sarautar Kano. A lokacin da aka kafa garin Kano, babu wani shugaba guda ɗaya da ya haɗa kan jama'a a ƙarƙashin mulkinsa. Jama'ar da suke zaune a ƙauyuka kamar Dala da Goron Dutse da Fanisau da Magon da Jigiriya duk suna ƙarƙashin shugabanci ne na mutanen da suke tare da su. Daga baya ne da garuruwa suka fara bunƙasa, sannan dangantaka tsakaninsu ke ƙara inganta. A lokaci ne aka samu shugaba guda ɗaya da ya haɗa kan mutanen. Barbushe. Barbushe wani shahararren mafarauci ne da masana tarihi suka ce shi ne mutum na farko da ya fara yaɗa ƙauyuka a ƙarƙashin ikonsa a lokaci guda. Barbushe ne ya kuma kafa shugabancin Kano. Masana tarihi na cewa Barbushe jika ne na kimanin 15 ga mutumin da ya fi shahara cikin waɗanda suka fara zama a garin Kano, kuma aka bai wa birnin suna wato Kano. Dr. Tijjani Naniya ya ce masana tarihi sun fi karkata ga cewa Barbushe shine mutumin da ya fara haɗa ƙauyukan Kano waje ɗaya ta fuskantar shugabanci da kuma addini. A lokacinsa ne addinin bautar Tsumbuburara ya shahara, kuma Barbushe ne babban bokan Tsumburbura. Sha'anin addini shine babban abin da ya fara haɗa kan mutanen Kano. Bayan zamanin Barbushe da kimanin shekara 200, aka samu wasu mutane daga yankin Daura da suka ci Kano da yaƙi, suka fara kafa sarauta a ƙarƙashin Bagauda a shekara 999. Sarakunan Kano. Masana sun haɗu cewa akwai gidaje da dama da suka yi mulkin Kano tun daga 999 zuwa yanzu.
Masana sun ce tun daga kan Sarki Bagauda ɗan Bayajidda har kan Sarkin Kano na ƙarshe kafin Fulani, wato Sarki Alwali, dukkaninsu daga jini ɗaya suke. Sai dai an ci gaba da samun sauye-sauye a tsarin shugabanci da kuma rungumar wasu sabbin abubuwa. Masarautar Kano ta rabu ne zuwa gidaje kamar haka: Gidan Bagauda, Gidan Rumfa, Gidan Kuntubawa, Gidan Ibrahim Dabo, Sarakunan Kano. A kowace gida kowa ya yi mulki adadin iya shekarunsa. A gidan Bagauda, Bagauda ɗan Bawo, jikan Bayajidda, a shekara ta 1999 izuwa shekara 1063. Warisi ɗan Bagauda shi kuma a shekara ta 1063. Gijimasu ɗan Warisi shi kuma shekara ta 1095 zuwa shekara ta 1134. Nawata da Ƙawata su kuma shekara ta 1134 izuwa shekara ta 1136. Yusa a shekara ta 1136 izuwa shekara ta 1194. Naguji a shekara ta 1194 izuwa shekara ta 1247. Guguwa a shekara ta 1247 zuwa shekara ta 1290. Shekarau kuma a shekara ta 1290 zuwa shekara ta 1307. Tsamiya a shekara ta 1307 zuwa shekara ta 1343. Usmanu Zamnagawa a shekara ta 1343 zuwa shekara ta 1349. Sai kuma sarakunan Kano da suka karɓi musulunci. Sarki Aliyu Yaji ɗan Tsamiya a shekara ta 1349 ya yi mulkinsa zuwa shekara ta 1385. Bugayya shi kuma a shekara ta 1385 zuwa shekara ta 1390. Kanejaji ɗan Yaji a shekara ta 1390 zuwa shekara ta 1410. Sai kuma Umar a shekara ta 1410 zuwa shekara ta 1421. Sai kuma Dauda a shekara ta 1421 zuwa shekara ta 1438. Abdallah Burja a shekara ta 1438 izuwa shekara ta 1452. Ita Kauta shekara ta 1452. ‘Yan Kwanki shi kuma Atume a shekara ta 1400 shi ma da 52 a cikin ‘yan kwanaki. Yakubu ɗan Abdallah shi kuma shekara ta 1452 zuwa shekara ta 1463. Sai kuma a sarautar gidan Rumfa, Muhammadu Rumfa a shekara ta 1463 bayan Sarki Yakubu ɗan Abdallah ya mutu zuwa shekara ta 1499. Abdullahi ɗan Rumfa shi kuma shekara ta 1499 zuwa shekara ta 1509. Muhammad Kisoki shekara ta 1509 izuwa shekara ta 1565. Sai Yakubu a shekara ta 1565. Dauda Abasama a shekara ta 1564, shi ma 'yan kwanaki kacal yayi. Abubakar Kaɗo shekara ta 1565.
Izuwa shekara ta 1573. Muhammad Shesheri shekara ta 1573 izuwa shekara ta 1582. Muhammad Zaki a shekara ta 1588 izuwa shekara ta 1618. Muhammad Nazagi shekara ta 1618 izuwa shekara ta 1623. Sai kuma sarautar gidan Kuntubawa. Muhammadu Alwali Kuntubi a shekara ta 1623 izuwa shekara ta 1060 1643. Sai Alhaji Ɗan Kuntubi shi kuma shekara ta 1648 izuwa shekara ta 1060 1649. Shekarau na biyu a shekara ta 1649 zuwa shekara ta 1651. Muhammad Kukuna a shekara ta 1651 zuwa shekara ta 1652. Soyaki shekara ta 1652 yayin mulki ne na wasu 'yan kwanaki. Kafin nan Muhammad Kukuna an sake naɗa shi a shekara ta 1652 izuwa shekara ta 1660. Bawa a shekara ta 1660 izuwa shekara ta 1670. Daɗi a shekara ta 1670 izuwa shekara ta 1703. Muhammad Sharif shekara ta 1703 izuwa shekara ta 1731. Kumbari a shekara ta 1731 izuwa shekara ta 1743. Alhaji Kaɓe a shekara ta 1743 izuwa shekara ta 1753. Yaji na biyu a shekara ta 1753 izuwa shekara ta 1768. Baba Zagi a shekara ta 1768 zuwa shekara ta 1776. Dauda Abasama a shekara ta 1706 zuwa shekara ta 1781. Muhammad Alwali shi kuma shekara ta 1781 zuwa shekara ta 1805. Duk a cikin sarakunan Kano a wancan lokacin, sarakunan da suka fi shahara daga cikin sarakunan Kano akwai Sarki Bagauda ɗan Bawo Jikan Bayajida, da Sarki Warisi ɗan Bagauda, da Sarki Gijimasu da Warisi. Waɗannan ukun na farko sun shahara ne saboda su ne suka fara kafa mulkin birnin ya kuma tsaya har zuwa yau. Masanin tarihi da tunani ya ce lokacin waɗannan sarakunan ne aka fara ginin ganuwar Kano domin ba ta kariya daga mahara. Sarki Usmanu Zamnagawa shi ma yana cikin waɗanda suka shahara saboda ya yi juyin mulki ya kashe sarki lokacin, sannan tun daga nan ba a sake ganin sarki ba kuma ba a ga ko gawarsa ba. Wasu na tunanin cewa ko shi Zamnagawa ya cinye gawar sarkin ne ko kuma binne shi ya yi, shi ya sa mu ake ce masa Zamnagawa. A nan ne muka kawo ƙarshen tarihin masarautar Kano kashi na ɗaya, inda kuma in Allah ya kai mu gobe za mu kawo muku tarihin masarautar Kano lokacin da suka fara karɓan musulunci, wato a lokacin Sarki Yaji ɗan Tsamiya a shekara ta 1349 Izuwa shekara ta 1385, wanda a zamaninsa ne sarakunan Kano suka fara karɓan addinin Musulunci. Sannan ya yi ƙoƙarin tabbatar da ganin cewa Musulunci ya zama addinin mutanen Kano. Kar ku manta da yin subscribe akan channel ɗinmu mai suna Masarauta TV domin kasancewa da mu a cikin wannan tarihin.